Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da gidan mai girma Sabon Durbin Kano wanda aka gudanar da bikin naɗin sarautarsa a yau Juma'a 16 ga watan Janairu shekarar 2026. Ranki daɗe, masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanki da ɗan taƙaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Hauwa Adam Koguna. An haife ni a Kano, ni 'yar Kano ce. Sannan na yi makaranta a Kano, na yi jami'a Ahmadu Bello University Zaria. Na yi aure tun shekarar da muka gama makaranta 1999. To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na ji daɗi, na gode wa Allah da Allah ya nuna min wannan rana, wannan rana mai tarin albarka. Na yi farin ciki mara misaltuwa. Na gode wa mai martaba sarki da ya jaddada mana wannan sarauta, ya dawo da ita gidan nan saboda gudunmuwa da girma marigayi Durbi ya yi. To dama aƙalla gaskiya mai gidana ya daɗe yana wakilci, saboda haka ba wani abu sabo ba ne. Ya yi shekaru 10 sha wurin biyar yana wakilcin marigayi. To alhamdulillah, tun da aka sa shi wakilcin nan, alhamdulillah, yana gudanar da komai yadda ya kamata, saboda mutum ne mai nagarta, mai tausayi, mai ƙwazo, mai taimako.
Ranki daɗe, duba da yadda a baya wakilci, to yanzu kuma abin aka tabbatar a kansa. Yake ganin yadda zai kama abin wajen ba da gudunmawa na taimakawa ita kanta masarautar jihar Kano?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa maka, ba abu ne sabo ba. Sai in ce maka halin shi ne wannan tun da na san shi. Mutum ne mai taimako, mai tausayi, mai nagarta, mai ƙwazo, mai biyayya. Saboda haka tun da marigayi ya ɗaura shi wakilci yake biyayya har Allah ya sa Sarki Sunusi mai martaba ya ba shi wannan sarauta.
To menene saƙonki da shi kansa mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da ya dawo da wannan sarauta a gurin gidanki?
Mai martaba Sarki Sunusi na biyu, mun gode maka, mun gode maka. Allah Ubangiji ya kare ka, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wa sarautarka albarka, ya yi wa zuri'arka albarka. Mun gode, mun gode. Babu abin da za mu iya ce maka sai Allah Ubangiji ya biya ka.
Wani jan hankali za ki wa shi mai gidanki game da yadda zai gudanar da wannan sarauta da aka ba shi?
Kamar dai na yadda na ƙara faɗa maka, tun da mutum ne mai tausayi, mai biyayya, saboda yadda mai girma Durbi marigayi ya ɗaura shi a kan wannan abin ya dinga biyayya tun da ran shi yake biyayya. To yanzu ma na san zai riƙe wannan amana da ya bashi, zai riƙe ta. Na san mutum ne mai riƙon amana, mai gaskiya. Da haka na san ba wani abu sabo da zai tarar insha Allahu, kuma Allah zai taimake shi. Yanda yake taimakon jama'a, Allah zai goya mai baya, zai mai jagora, zai taimake shi. Ya Allah Ubangiji ya tsare shi, ya kare shi. Allah ya ƙara wa masarautar Kano daraja da albarka.
Menene fatan da za ki wa ɗimbin al'ummar da suka halarci bikin wannan naɗin sarauta?
Kai, muna farin ciki, muna godiya. Mun ga jama'a, mun ga arziki, mun ga mutane. Mun gode muku. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara mana zumunci. Allah Ubangiji ya haɗa mu a Aljannatul Firdaus yanda ya haɗa mu a nan. Kuka zo kuka taya mu farin ciki. Allah ya sada mu a aljanna. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku. Mun gode. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ranki daɗe, za mu so mu ji menene fatanki na gaba.
Abin da nake fata kuma nake addu'a shine Allah Ubangiji ya jaddada rahama a kabarin baba. Ya Allah Ubangiji ya mishi rahama. Allah ya mishi rahama. Allah ya ji ƙanshi. Allah ya gafarta mishi. Allah Ubangiji ya sa kafara ya. Allah ya sada mu a Aljannatul Firdaus. Mun gode, mun gode. Ya bar baya, ya bar baya mai albarka. Mun ga zuri'a mai masu albarka. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Mun gode Allah.
Masha Allah.
Ma'assalam.